Haibar haibar ya sahayun jaishu Muhammad qadimun. Murmushin da aka gani akan fuskan Netanyahu murmushi ne na 'yan mintuna da zai zama mashi kuka na har abada. Cika bakin da aka gani a wajen mahaukacin kare Trump cika baki ne irin na kaskantaccen karen da mai gidan shi daga ya harare shi zai yi miƙis. Ba yau suka fara ba. Mun tashi da safe mun tarar da an kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari, ƙasar Amerika ta shiga yaƙin nan a hukumance. Kamar yadda muka faɗa, dama ita ke yin yaƙin nan a ɓoye. To yanzu ta bayyana a hukumance, ta kai ma tashoshin nukiliyan Iran hari. Suna murna, muna murna. Murnar da muke yi shine yanzu Iran ta samu kati guda uku manya, kuma mu ce guda huɗu manya a hannunta, wadda sai yadda ta ga dama ta yi playing ɗinsu. Kati na farko, dama shekara 40 da suka wuce, tun bayan kafa Jamhuriyar Musulunci har zuwa yanzu, babban burin Jamhuriyar Musulunci ta Iran shine ta share Isra'ila daga doron ƙasa. Wannan burin ya ƙara zafafa daga Januwarin 2020 bayan da suka shahadantar da Sardar Sulaimani, Shahid Qasim Sulaimani, Shahidul Qudus, jagoran Quds Forces na IRGC da aka shahadantar da shi. Fansar Sulaimani a wannan lokacin, sai da Alhamdulillah ya fito ya faɗa, shine korar Amurka a wannan nafiyar da kuma share Isra'ila daga doron ƙasa. Kati na farko kenan. Kati na biyu, wannan harin da mahaukacin kare Trump ya kai ma tashoshin nukiliyan Iran yanzu ya miƙa tattalin arzikin duniya ƙarƙashin rahamar Iran, musamman abin da ya shafi mai, petroleum da gas, da kuma petrochemicals ɗin da ake fitowa da su daga mashigin Hormuz a Persian Gulf. Yanzu rahamar tattalin arzikin duniya, musamman ta ɓarayin mai, yana hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kati na uku, dama tun sadda Isra'ila ta kai ma Iran hari, abinda Iran ta tsaya yi shine kakkalla structures ɗin Isra'ila na gefen leƙen asiri, jami'an su na Mossad da F200, da kuma abin da ya shafi bases na soja, sai limited facilities da suka shafi tattalin arzikin da ke da alaƙa da soja da suka taɓa. To yanzu an ba Iran upper hand cewa an ba ta lasisi. Mahaukacin kare jiya ya je ya ba Iran tikiti cewa duk inda take so ta kai hari a Isra'ila. Ai kuwa kafin Iran su gama assessing ɓannar da aka musu, yanzu maganar da muke, tawaga ta farko ta missiles ta isa Isra'ila, ta biyu ta isa Isra'ila, ta uku ta isa Isra'ila. Tel Aviv ta ci wuta, Haifa ta ci wuta, Ashdod ta ci wuta, Asqalan ta ci wuta, Eilat ta ci wuta, ko ina cin wuta yake a cikin ƙasar Isra'ila. Kuma wannan sun yi ne tukun su yi checkmating ɗin Isra'ila kafin su gama assessing ɗin ɓannar da aka musu. Balle kuma dama fiye da wata ɗaya da ya wuce kafin wannan harin, duk wani muhim important abu da ke Natanz, da ke Fordo, da ke Isfahan, da ke Arak, Iraniyawa sun gama kwashe shi, sun kai shi wata ɓoyayyen maɓoya wadda ba wanda ya santa, IAEA bata santa ba, yammatawa ba santa ba. Kuma yanzu komai zai ci gaba da yi. Kati na huɗu da aka ba Iran, a da lokacin da Trump ya kai musu hari, sun da aka shaharartar da Soleimani, sun ci gaba da enriching uranium zuwa 60%. Afwan, kati na uku, enriching uranium zuwa 60% shine yanzu ake ta kika kika cewa su yi abandoning wannan enrichment ɗin, wato su bar wannan enrichment ɗin su dawo 3.7% suka nema a basu. 3.7% suka nema, amma Trump ya ce 0% zai basu, kuma total surrender za su. Don haka yanzu Iran ta yi nasara, ya janyo ma Iran nasara. Enrichment yanzu ba 60% ba, 100% Iran na da damar ta kai. A cikin wannan katin na uku kuma, Iran na da damar idan ta ga dama ta ƙirƙiri kumbula nawawiya, ko ta yi shi na tactical wanda zai zama limited ɓannan shi take, ko kuma in ma ta ga dama a walwale fatawa. Yanzu sai da alhamdulillah ya ga dama ya walwale fatawa yayi, in ma ta kama a yi makamin na nukiliya ne saboda a tanadan ma makiya abun da zai kange su daga ɓannar gaba. Sannan wannan hari ya nuna ƙararrakar raunin Amurka da kasawata da gazawata. Rubutunmu na jiya da muka yi cewa idan sun kai harin Fordo nuclear facility yana ƙarƙashin ƙasa ne fiye da mita 500 a ƙasa. Bomb ɗin da aka jefa ma Iran, ƙarfin inda zai taɓa mita 60 ne. To me aka yi kenan? Ba a yi komai ba. Ba a yi komai ba, babu abu, ba su yi cimma manufofin harin ba, kuma ba su cimma manufofin fara yaƙi da Iran ba. Mene manufofin fara yaƙi da Iran? Na ɗaya, rusa gwamnatin wilayatul faqih, gwamnatin musulunci ta Iran. Na biyu, kashe Sayyid Ali Khamenei da kashe duk wasu jagororin Iran waɗanda malamai ne, don Iran malamai ke jagoranta ta, ba wasu ba. Da canja tsarin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da dawowa da tsarin shahin shahanci wanda zai zama mai biyayya ga Isra'ila. Ƙarshen shi shine bayan ruguza Iran ya zama gaba ɗaya Middle East babu mai ita idan ba Isra'ila ba. To duk waɗannan objective ɗin babu wanda wannan harin ya cimma. Kati na huɗu da Iran ke da shi, Kuma mu ce na biyar. Da yake murna nake ciki, ban san ma lissafin da nake yi ba yanzu. Ni hari aka kai, amma murna nake. Saboda Iran ta kuce daga dabaibayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Iran ta kuce daga yarjejeniyar Geneva Convention ta yaƙi. Iran ta kuce daga yarjejeniyar ƙasashen da suka yarda NPT, ƙasashen da suka yarda wato su yi kaidi daga nuclear da za su yi. Iran ta kuce daga IAEA. Iran yanzu babu wata doka ta duniya da ta zama mata wajibi ta bi bayan wannan harin. Daɗa dokar ta yaƙi ce, dokar ta nuclear ce, dokar ta kasuwanci ce, kowace doka yanzu Iran tana da damar ta kalla kuma babu abu.